شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
يا الخميس 20 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1446, daidai da 20 ga watan March shekara ta 2025. Wannan ne tafsiri na 15 a cikin Suratu Ghafir, a inda za mu tashi aya ta 10 a faɗin Allah subhanahu wa ta'ala. Na
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا ينادون لمقت الله أكبر من مقتكم أنفسكم إذ تدعون إلى الإيمان فتكفرون.
To, kafirai a ranar lahira za su tsinci kansu a cikin manyan matsaloli guda biyu. Babban matsala shine bayan da Allah maɗaukin sarki ya tattara su a gidan wuta, to za su kaure da gaba da ƙiyayya da sukan juna da ƙoƙarin kariyan kai. Kai ka ja mana, ko kuka ja mana, tar da ku, Allah wadarinku, Allah ya isa tsakaninmu da ku. Za su yi ta afi, kowa yana ƙoƙarin la'antar ɗan uwan shi, yana zafafa fushi akan ɗan uwan shi. Suna cikin wannan sai a ce da su, to ai wannan ma abu ne sassauƙa, wannan fushin da kuke ma junanku da fito na fito da kuke ma junanku, wannan ba komai yake ba. Kun gano wannan da kyau ku? Asalin fushi, asalin matsala shine Allah maɗaukin sarki ya riga ya gama fushi da ku. Allah baya yin ku, Allah bai tare da ku, ko ɗin ba na Allah ba ne. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Ga fushin Allah, ga azabar Allah. Su ko masu imani a aljanna ga ni'imar Allah, ga kuma yardan Allah, sakamakon abin da suka gabatar na ayyuka nagari, ayyuka na mutunci, ayyuka na ɗa'a. Shi duk mutumin da yake son ya samu ni'ima kuma ya sami yardan Allah madaukin sarki, abin da yake tilashi a gare shi shine ya daure ya bi dukkanin dokokin Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ya sanya mashi. Shi yasa sai ce innal ladzina kafaru, kaga waɗannan kafirin, kaga waɗannan da suka kafirce ma Allah madaukin sarki, kaga 'yan adawan nan na Allah da suka yi fito na fito da dokokin shi, yunadawna, za a sa mala'iku su kwala musu kira.
Sai hankalinsu ya tattaro waje ɗaya sun waigo, sai a ce da su lamaqatullahi, kun ga fushi da Allah madaukin sarki yake da ku, akbaru min maqatikum anfusakum, ya fi fushin da kuke yanzu da junanku, ya fi zargin juna da cewa ku ne nan kuka yi mana shigo-shigo ba zurfi, kuka antaya mu cikin kwatami, mun ɗauka ko masu gaskiya ne, kuka ɗaura ma kan keken ɓera. Saboda haka Allah madaukin sarki yana tabbatar muku da gagarumin fushi da yake yi a kanku. Iz sakamakon da auna ilal imani, a nan gidan duniya manzanni suke ta kiranku zuwa ga ku imani, masu taya manzanni aikin isar da saƙon Allah malamai kenan, ba dare ba rana kira suke yi, wa'azi suke yi, waye da kai suke yi, ku zo ku yi imani ku bi Allah, akwai ni'ima, akwai aljanna da gafara da jin kai, kuka ƙi. Akwai azaba, akwai fushi, akwai mataki mai tsauri da Allah madaukin sarki zai ɗaukan makangararrun bayi, kuka bijire, fatakfurun, kuka kafirce, to yau ku jiki magayi. Mun gano nan da kyau ku, an kira ku kun ƙi, an ce maka kafirci ba kyau, kai fimfiris, an ce shirka bari, kai kunnen uwan shegu, an raba ka da bid'a ko sauraron mutane ba kai ba, zalunci, fasikanci, bin miyagun al'adu, son zuciya da duk wani abin da shari'a ke tar da Allah wadai, kun je kun kankame, kun riƙe gam, kun ƙi ku bari. Wallahi la maqatullahi, fushin da Allah yake da ku a yau ashaddu min maqatikum anfusakum, ya fi fushin da kuke yi iku iku a tsakaninku. Malam ya ce al-maqatu shine al-bughdu alladhi yujibu dhanbun aw aibun. Kaga ce al-maqtu to wani irin fushi ne, wani irin kiyayya ne wanda yake tabbatar da zunubi gagarumi ko ya bar wa mutum aibi abun hukunci. Wa hadhihi al-hal takunu lil kuffari inda dukhulihim an-nar. Wannan hali zai tabbata akan kafirai a sanda suka yunkura za a jefa su a cikin wuta. Fa innahum idza dakhaluha maqatu anfusahum. Domin su kafirai a lokacin da za su shiga wutan nan, to za su shiga fushi da junansu, ransu zai ɓaci, kowa ya riƙa jifan ɗan uwan shi da magana, ai kai ne kartagin ɓata da kai tallanta muka karɓa, shi kuma ce na tursasa ku. Ai kayan siyarwa ba dole ne kowa ya taya ba, kun taya an siyar maku sai ku haƙura. Haka za su yi ta la'antar juna su ce ya Allah ka gan su nan, to su suka batar da mu, azabansu ya nunnunku a kan namu. Allah su ci gafara kuma mutane wuri da kullum da'if, kowa ninka mushi za a yi, kai dukkan ku matsiyata ne. Su da ba ku bi su ba za su zama manya, na'am, ko kuma da ba ku kira su ba za su zama yaranku. Yanzu kowa sai ya ɗanɗani koɗan kangaren da ya ma Allah. Allah ya sauwaka. Ai maqtu ba'dhum ba'dan, fushin da suke ma juna wannan wasan yara ne, marari ne akan fushin da Allah maɗaukin sarki yake yi da su. Wa ya tamilu an yamquta kulla wahidin minhum nafsa, kuma zai iya yiwa kowa ya koma yana jin haushin kanshi. Kasa akwai abin da za ka yi sai ka ga kai kanka ka koma kana zargin kanka, me yasa kai kaza? Kai da kanka ka riga ɓata ma kanka ne. Mun gano wannan da kyau ko? To jin haushin kai e kai bai kai jin haushin da Allah yake da kafirai ba. Fanadihimul mala'ika, suna cikin wannan damuwa, cikin wannan takeici, cikin wannan kaice kaice wa kansu, sai mala'iku su kwala masu kira. Wata ƙulu lahum, mala'iku ga abin da za su ce musu: maktullahi lakum fid dunya ala kufrikum.
Kun ga fushin da Allah madaukin sarki yake da ku akan kafircin ku akbaru min maqatikum anfusakum al-yawm. Wallahi fushin da kuke da damuwan da kuka shiga yafi wannan. Tun a duniya kun yi guzurin fushin da Allah yake da ku. Fushin ba na yau ba ne, da ɗaɗɗan fushi ne, dama alhaki kwikwiyo ne. An yi an yi da ku, ba ku da mutunci ku kafirai, ba ku da mutunci azzalumai, fasikai da yan bid'a, ba ku da kirki. Nan nan annabi yake cewa ku zo ku bi ni, kun ƙi. Ku bar saɓo, ku bar kangara, kun ƙi. Duk abin da aka hana ku raina annabawa. Tun nan Allah maɗaukin sarki yake fushi da ku, ba ku gane ba. Jama'ar annabi, kuna fahimtar wannan da ke ku? Kowa ya tsaya kalli abin da yake yi. Musulunci ne, shari'a ne, sunna ne, kirki ne, mutunci ne, riƙe shi da kyau. Wallahi in ba su ba ne, a jima wanda ya kawo su. Fuskanci abin da yake daidai, Allah shi ne kaɗai za ka tsira. Shi ne sai yake cewa ashaddul uqubat allati yusiluha al-haqqu ilaihim atharu sakhtihi wa ghadabihi. Mafi tsanantan azaba da Allah maɗaukin sarki zai kwararo ma 'yan wuta a gidan wutan nan shine musiban fushi da Allah yake da su. Mun bayyana muku ba ni'imar da yake ni'imar yardan da Allah zai ma muminai a gidan aljanna. Babu azaban da ya kai fushin da Allah yake da kafirai a cikin gidan wuta. Wa ajallun na'amati yaghruhum biha atharu ridahu an ridahu anhum. Fa idza Arafa al-kafir fi al-akhirah anna rabbahu alayhi ghadban fala shay as'abu ala qalbihi min dhalik. Domin ni'iman da Allah madaukin sarki yi ma su waɗannan kafirai a nan gidan duniya, ga lafiya, ga yawa, ga dukiya, ga mulki, ga technology, ga ba iyaka Allah ya musu, ya gurruhum, wannan ya ruɗe su, suka ɗauka wannan atharu ridahu anhu, wai gurbi ne da ke nuna ai Allah ya yarda da su, ai na dama suke ga Allah. Daman da Allah ya ara musu ita ce ta ruɗe su. Fa'iza Arafa kafir fil akhirah, to a lahiran nan fa a san da kafiri zai sakankance anna rabbahu alaihi ghadban, cewa ubangijin shi bai fushi da shi, fala shay as'abu ala qalbihi min zalika. To sai zama kai ba abin da yafi tsanani da damuwa ga kafiri irin wannan. Li'annahu alima annahu la buka'a yanfa'uhu, domin shi ya san nan fa ba kukan da zai yi da zai amfani shi. Ba hannu za ka sa ka ba, ɗaura ƙafa ba. Mun gano wannan da kyau ku? Ba kai za ka haɗa da gwiwa ba, mannaƙeya ma. Duk abin da za ka yi ba abin da zai amfanar da kai a wannan rana. Wala ana a yazula anhu ma huwa fihi wa yadfa'uhu. Babu takaicin da mutum zai shiga da kukan zuci da zai fidda shi daga halin da yake ciki. Wala yasma'u lahu tadarra. Duk kankan da kai da za su ce Allah mun gane, a cece mu, a ɗaɗɗaga mana ƙafa, ba amfanin da zai yi. Wala turja lahu hila, kuma babu dubara, babu wayau, babu wani ilimi da za su baza da zai masu amfanin komai cikin wannan musibar. Al-imam Ibn Kasir Dimashqi yake cewa yaqulu ta'ala mukhbiran an kuffar annahum yunadawna yawm al-qiyamah. Ibn Kasir ya ce za a kira kafirai ran tashin alkiyama. Wahum fi ghamaratin niran, suna cikin fagauniya a tsakiyar wuta. Wuta na murɗawa yadda ka san igiyan teku, teku ƙoro da su ta danna sa ƙasa. Tafasasshe narkakken ruwan dutse yana lallaɓa a jikinsu, ƙarafuna na danne su suna narkewa a kansu, jikunansu na kamawa da wuta balbal. Ya talazzauna, suna ɗanɗanan bala'in wuta.
Wa zalika inda ma basharu min azabillahi ta'ala, yayin da azaban Allah ta nuna lubus a kansu, ma la qibala li ahadin bihi, wanda ba dan adam da zai iya jure mata. Fa maqatu inda zalika anfusahum, sai kowa ya raina kanshi, kowa a lokacin zai tsana kanshi, kowa sannan zai shiga damuwa ta gaske. Wa abghaduha ghayatul bughd, ya tsani kanshi, ya kyamace kanshi, duk abin da aka faɗa mai a baya zai tunu, zai halarto, amma kuma ba amfani, ba amfani. Bi sababi ma aslafu min al'amal sayyi'a, za su kankance abin da ya saka cikin wannan musiba bai wuce abin da suka gabatar na munanan ayyuka ba, allati kana sababa dukhulihim ila an-nar, wanda wannan shi ya zama sanadiyyar shigan su wuta. Fa akhbaratuhum al-mala'ika inda zalika ikhbaran aliyan, a lokacin mala'iku za su yi masu wancan labari, na dohum nida, za su kwala masu kira bi anna maqtallahi ta'ala lahum fid dunya. Kun ga wannan fushin to tafiyayye ne tun a duniya Allah ke muku shi. Hina kana ya'rida alaihim al-iman, a sanda ake tallata musu imani, fa yakfuruna ashadda min maqatikum ayyuhal mu'azzabu. Kuka ƙi, wallahi fushin da Allah yake da ku yau, haushin ku da yake ji ya fi azaban matsanani, ya fi fushin da kuke sha al-yawma fi hadhihi hala. Ai fushin ya fi jahannam, fushin ya fi damuwa. Sun riga sun kaɗe, sun shiga uku, sun lalace. Mun gano wannan da kyau ku? Sun shiga uku, sun lalace, ba su da mafita. Allah maɗaukin sarki kiyaye. Bayan suna cikin wannan matsala, aya ta 11, sai Allah ya ba mu labarin halin su, ya ce:
قالوا ربنا أمتنا اثنتين وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من سبيل.
Da kafiri da azzalimi da fasiki da macuci, wayan tsiya ke gare su. Nan sun lallaɓo ne za su ba Allah cin hancin magana, a nuna mashi Allah duk abin da ma za mu roƙa a wajenka kai ba mai iko ne, za ka iya kai ba wani abu ne. Domin rabbana amatta nasnatai, ka kashe musu biyu, wa ahyaita nasnatai, sannan ka raya musu biyu. Fa atarafna bi dhunubina, mun yadda laifi da ya faru, mun yi zunubin nan, mun yadda saranda. Fa hal ila khurujin min sabil, akwai wata hanya da za a fidda mu daga wannan hali, daga wannan yanayi ya Allah? Akwai yadda za a yi? Eh, Allah ba mun yadda kai mai iko, ba abin da za ka iya. Ka kashe mu, ka raya mu, ka kashe mu, ka raya mu. Allah ka mai iko ne, ka fidda mu daga nan mu koma duniya mu sako lale. Allah duk za ka iya waɗannan abubuwan. It's nothing a wajenka. Mun gano wannan da kyau ko? Kun ji waye da suke ku? Za ta rasu? Ina. Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, Abdullahi dan Mas'ud Allah ya ƙara mashi yarda, ya zance dangane da ita wannan aya cewa kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum summa yumitukum thumma yuhyikum summa ilayhi turja'un. Yace kaifa takfuruna billah, a'a ko kafirai ta ya kuke kafirce mu Allah madaukin sarki wa kuntum amwatan, da ku kuma matattu ne, da ku maniyi ne, ba kowa ba. Fa ahyakum, sai ya raya ku, ga kunan mutane kuna ta bilaye a sassanin duniya. Summa yumitukum, sannan ana nan ana tafe ya faɗa kiran ku, za ku shiga kabari. Summa yuhyikum, sannan zai raya ku idan kiyama ta tsaya. Summa ilaihi turja'un, Gare shi za a mai da ku domin an san sakamako. Me amfanin kafirci? Sanda ake masu wa'azi da wannan ayoyin ba su ji ba. Sanda a gaya masu cewa za su yi gurin a dawo su gidan duniya da sun ƙi yadda. Qala Ibn Abbas radiyallahu anhuma, Ibn Abbas ya ce kanu amwatan fi aslabi abaihim, ai da su matattu ne a tsatsan iyayensu a matsayin ruwan maniyi. Fa ayahum, sai Allah Maɗaukakin sarki, fa ayahumullahu ta'ala fi duniya, sai Allah ya raya su a wannan gidan duniya, ga su suna raye, su kai su komo, 'yan kasuwa su tafi can, ma'aikata, kowa ana tablayi. Sun ma'amata humul maut, sannan sai Allah maɗaukin sarki ya ɗauke su, almautatin lati labudda minha, mutuwan da kowa su yayi. Sun ma'ahayahum lil ba'ath yawm al-qiyama, sannan sai Allah ya ɗauki ransu saboda tashi na tsayuwan ƙiyama. Fa hadhihi mautatan, kun ji mutuwa biyu, wa hayatan, da kuma rayuwa biyu. Wa qila umitu fi dunya summa uhyu fil qabr. Wasu suka ce abin da ake nufi sanda suka mutu ne, mutuwan da ba makawa su ya kowa ya yi, sai aka raya sa kabari domin ansa tambaya lissu'al. Summa umitu fi quburihim, sannan a kabarin ma aka ƙara ɗaukar ransu. Summa uhyu lil ba'ath, sannan sai aka tada su fil akhirah domin hisabi. Wa dhalika annahum addu awqatal bala wal mihna wa hiya arba'atul mauta. Su sun lissafa mutuwa nawa? Mutuwa huɗu. Al'ula, summa al-hayatu fil qabr, summa al-mautatu thaniya fihi, summa al-hayatu lil ba'as. Fa amma al-hayatu al-ula allati hiya min ad-dunya falam yu'adduha. Mutuwan farko na duniya ba su ƙirga ta ba, shine lokacin mani, li'annaha laysat min aqsamil bala, sau da daga cikin jarabawa. Wa qila dhakara hayatayn wa hiya hayatud dunya wa hayatul qiyama, wa mautatayn wa hiya mautatul ula fi dunya summa mautatu thaniya fil qabr ba'da hayati su'al, wa lam yu'addu hayati su'al li qasr muddatihi. Wasu ba su lissafa dawo da rai na cikin kabari ba, saboda ɗan lokacin ɗan ƙit da za a yi, ɗan ƙit kawai, man rabbuka wa ma dinuka wa ma amaluka wa ma za ta kula fi hadha rajul da zai bi fikum. In ka ansa, ni'ima ya sauko, in baka ansa ba, ka ci duka, simple. Kun gano wannan da kyau ko? Fa tarafna bi dhunubina, sai kafirai su ce to Allah mun yadda zunubi dai ya tabbata. Aqarru bi dhunubihim, sun tabbatar da laifi. Walakin fi waqtin la yanfa'uhum al-iqrar, a lokacin da tabbatarwa ba zai amfani su ba. Lokacin da aka ce wani akwai matsala ka bari, lokacin ne barin zaka ci moriyar shi, sai ka ƙi, saboda kare ne mai saƙon ko ɗan saƙon. Mun gano abu uku ne: ko dai kare ne mai saƙon, ko kare ne saƙon, ko kare ne ɗan saƙon. Amma in babu ne a uku, za ka karɓa cin da ka san alheri ne. Fahal ila khurujin min sabil, sai ce ma Allah akwai hanyar da za a yi a fidda su cikin wannan hali don samu sassauci, mimma na hannu fihi min al-uquba, na irin halin da suke ci na wannan uquba. Wa inna ma yaquluna zalika hina la yanfa'uhum an-nadam wal iqrar, a lokacin da nadama ba amfani, tabbatarwa an yi laifin ba bai da amfani. Mun gano wannan da kyau ko? Dameji ya riga ya faru. Mun gano dameji ya riga ya faru. Annal kuffar yas'aluna raja'a, kuma kafirai za su roƙi dawa duniya. Ga aqidatur raja'a, aqidan zuwa yi gidan kafirai ne, sai kuma wasu la'anannun bayan rafida sai suka ɗauko. Wahum wuqufu bayna yadayi Allah azza wa jalla fi arsatil qiyama. Tun a filin ƙiyama kafirai za su riƙa roƙon a da su duniya kafin a je a sa su a wuta, sai sun buƙaci ba koma duniya. Yasa masu iya magana suke cewa duk wanda ya tuna bara, Allah bai ji daɗin bana.
Yanzu duk tsadan kayan masarufin nan sun yi da su dawo duniya. So su sun ga dil. Shi ne ce walautar da a ce za ka yi kiciɗir ka ga halin da waɗannan kangararren bayi suke ciki, idil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim, masu laifin nan za su sussunkuyar da kai gaban Allah suna cewa rabbana abasarna, Allah mun ga tahir, wa sami'ina, kuma mun ji tabbas, farji'ina, a mai da mu duniyan nan, na amal salihan, mun tabbatar da za mu aiki na ƙwarai, inna muqinun, yanzu mu fa ba matsala, muna da ilmul yaqin, mun tabbatar duk abin da manzanni suka faɗi, eh to gaskiya ne, gaskiya ne. Kaga ya tabbata magana da muka faɗa, ko dai sun raina mai saƙon, ko sun raina saƙon, ko sun raina ɗan saƙon. Kaga wai sai yanzu ne suka ga dil, saboda haka mai da su gidan duniya, to ko yanzu a shirye suke za su bi ba gudu ba ja da baya. Wala yujabuna, a nan ba za a karɓa musu ba. Summa idza ra'awun nara wa ayanuha, sannan lokacin da za su ga wuta ƙiri-ƙiri, wa waqafu alaiha, ay faretinsu a gaban wutan, wa nazaru ila ma fiha min al'azabi wan nakal, su ga irin maruruwa da azaba da bala'i da kata'i da jaza'i da narkake, sa'alar raja'a, nan ma za su roƙi a mai da su duniya. Ashadda mimma sa'alu awwala marra, roƙon da ya fi na farko magiya, wala yujabuna, dan ma ba za a saurare su ba. Allah ya ce walau tara, da za ka ga kafirai, iz wuqifu ala nar, sanda aka tsaye da su a gaban wuta, fa qalu ya laitana, sannan za su ce kai co kai can su, nuraddu, ina ma za a mai da su gidan duniya, wala nukazziba bi ayati rabbina, za su ce daga yau ƙaryata ayan Allah kuma ba da su ba, wa nakuna minal mu'minin, za su ce wallahi za mu zama daga cikin muminai. Sai Allah ce bal badalahum ma kanu yukhfuna min qabl, abin da ba su yi tsammani ne a baya ba ya bayyana masu haka. Sun ɗauka yadda suke a duniya manya, haka ma a lahira su an manya. La'ota yanna malan wa walada, in an je lahira ma su za su tashi da 'ya'yansu, dukiyarsu, mulkinsu, ƙimansu da faɗa a jinsu. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Yasa ya ce attala al-gaiba, ka leƙo gaibi ne ya kai kafiri, am ittakhadha inda ar-rahmani ahada, ko akwai alƙawarin da kuke da Allah ne zai maka haka? Kalla sanaktubu ma yaqul, la carbu da shi, za mu rubuta abin da yake faɗi, wa namuddu lahu min al-azabi madda, sannan za mu ninka mai azaba ninki, wa narasuhu ma yaqulu wa ya'tina farda. Abin da yake da'awa dukiya da yaya, mu ne za mu gaje su, shi ɗaya zai zo mana faifiyaci. Kun gano wannan da kyau ko? Matsiyaci zai zo ba takalmi ba hula. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Allah maɗaukin sarki ya ce abin da suka ɓoye suke zaton ba zai faru ba shi ne ya bayyana masu ƙarara. Sai ce walau ruddu, ƙaddara ma da za a karɓi buƙatarsu a da su duniyar, la'adu limanuhu anhu, da abin da aka hana shi za su koma su. Wa innahum lakazibun. Allah ce arne maƙaryaci ne. Kai har ka duniya ce wai arnan nan sun fa amana, kai maƙaryaci ne mara amana, mutumin banza. Allah ce wa innahum lakazibuna. Mutumin da ya ƙaryata Annabi Muhammadu, ya ƙaryata Alƙur'an da sunnan Annabi, har kai ne zaka ce yana da amana. A ina kafir yake da amana? Da shaidan wa? Da shaidan ka fasiki kai? Jawabin gano wannan da kyau. Duk yanda ya maka kirki ba shigo shigo ba zurfi ba ne. Kaifa wa in yazharu alaikum la yarqubu fikum illan wala dhimma. In ji fa Allah fa yardunakum bi afwahihim wa ta'aba qulubuhum wa aktsaruhum al-fasiqun. In ji Allah. Shi yasa kowa ya riƙa lissafin abin da bakin shi yake kai.
Allah ka tsare mana imani. Fa iza dakhalun nara, in ma suka shiga wutan, wa zaqu massaha wa hasisaha, suka ɗanɗani irin balahiyaran wutan, wa maqamiha wa aglalaha, ga gudumai ana sauke masu, ga ɗauri suna sha da sarƙuna na gidan wutan. Kana su'aluhum lirraj'a ashaddu wa a'zam, roƙon amai da su duniya ya fi tsanani, kuma za su buƙaci lalle duniyar nan a koma. Wahum yastarihuna fiha, suna fagauniyan ɗirkan azaba a cikin jahannama, suna cewa rabbana akhrijna, ya Ubangiji a fidda mu, na'amal salihan ghayra alladhi kunna na'mal, a fidda mu za mu aiki saɓanin wanda muka yi. Sai Allah ya ce aha, a yi haka, awalam nu'ammirkum, ba mu raya ku tsawon shekaru, ma ya tazakkaru fihi man tazakkar, mai hankali da lissafi ya kamata ya lissafa abin da ya dace da shi ya ba Allah ba. Wa ja'akum an-nadhir, tare da haka ba sai da muka aiko muku da mai wa'azi an gargaɗi. Fazuqu, so ku ɗanɗane ta. Famalu zalimin min nasir, azzalimi bai da mai taimako a yau. Ku azzalimai ne, mafi girman zalunci zaluntan kanunku da kuka yi. Saboda azaba ku ɗanɗane ta, ba makawa, ba sauƙi, ba sassautawa. Allah ya kiyaye. Rabbana akhrijna minha, ce Allah ka fidda mu daga wutan nan. Fa in udna, in mun koma mun yi laifin da muka yi a baya, fa inna zalimuna, to fa mun yadda mu azzalumai ne. Qala, sun cika duniya da hayaniya ko sun damu mutane ko sa ta hayaniya, sai Allah ce musu ihsa'u fiha wa la tukallimun, ku nutse, zazzauna, tsuguna, mutane shi wanda ya ƙara magana a cikin. Alam takun ayati tutla alaikum, ba nan ake muku wa'azi ana karanta muku aya kuna girman kai ba? Eh, wanda ya ƙara mana zancen banza, masu tsawa cika da wanda ya ƙara cewa kan zaltak, in ji wanda zai ƙara. Kar ka yadda ka ji waɗannan bayanan ka bari ka shiga cikin wannan bala'in, kar ka sake wannan. وفي هذه الآية الكريمة لطفوا في السؤال وقدموا بين يدي كلامهم مقدمة وهي قوله. Cikin wannan sun yi shimfiɗa da sharan fage a kan maganarsu da bukatunsu, inda suka ce rabbana amatta nasnataini, Allah kana da iko, gashi har ka kashe musu biyu, wa ahayaita nasnataini, sannan ka ɗauki ranmu har sau biyu, ai qudratuka azima, Allah ikonka babba ne. Fa innaka ahayatana ba'd ma kunna amwatan, ka kashe mu, ka raya ba muna matattu, sun ma'amattana, sannan ka kashe mu, sun ma'ahayaitana, sannan ka raya mu. Fa anta qadirun ala ma tasha, Allah kai mai iko ne akan abin da ke so. Fa anta qadirun ala kulli shay'in, Allah kai mai iko ne kan komai. Wa qad ihtarafna bi dhunubina, Allah mun yi itirafi da laifinmu. Wa innana kunna zalimin li anfusina fi dar dunya, tabbatar da fa sun cuci kansu a nan gidan duniya, sun yi saranda. Fa hal ila al khuruj min sabil, shin akwai hanyar fita? Ay fa hal anta mujibuna ila an tu'idana ila dar dunya, shin yanzu Allah akwai yanda za a maishe mu gidan duniya? Fa innaka qadirun ala zalika, kai ba mu yi ne ga fa na'mal ghayr allazi kunna na'mal, sai mu aiki ba wannan ba. Fa in udna ila ma kunna fihi, in koma makafircin da muka yi a baya, fa inna zalimuna, gaskiya mun cuci kanmu. Wa ujibu Allah sabila ila audatikum, sai a ba su ansa inna ba hanyar koma duniya. Wa marji'ukum ila darud dunya, koma gidan duniya ku bar wannan zancen. Summa ullila man min dhalika bi an sajayakum la tuqbal al-haq, za a ba su ansa ce mummunan ɗabi'anku da halinku ba ku an san gaskiya, wala taqtadihi bal tamujjuhu wa tanfihi, duk abin da aka gaya muku shakulatin ɓangaro kuke ku watsi da shi.
Saboda ko an mai da ku ɓata mu kai lokaci za a yi, ɓata mutane lokaci za a yi. Saboda ku ci gaba da ansan saƙo kawai laila na ha. Allah maɗaukin sarki ya sauwaka. A gaba sai Allah ya ce,
ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده كفرتم وإن يشرك به تؤمنوا فالحكم لله العلي الكبير.
Shi inda Allah ke burge duk abin da ka ce ga hukunci, sai ya ce ga abin da ka yi. Ya ce zalikum, ba abin da ya sababa muku wannan bala'i illa bi annahu iza du'iya Allahu wahada. Duk sanda aka ce a kiyaye Allah da tauhidi kafartum, sai ku bijire, ba za ku ba. Kun shiga ma shirya makirci ga 'yan tauhidin kenan. Wa in yushrak bihi tu'minu, inda za a sa mu Allah abokanan tarayya a lokacin ku kun yadda. Al hukmu lillahi al-aliyyil kabir. Zo kun ce kuma hannun Allah, wanda ya bijire jiki magayi. Zalikum bi annahu idza du'iya Allah wahada, ay idza du'iya li tauhidihi wa ikhlas al-amal lahu. Duk sanda aka ce ku kaɗai ta Allah, aiki ku yi dan Allah kaɗai, wani ha an shirki bihi, aka hana yin shirka ga Allah, kafartum bihi washma'azzat li dhalika qulubukum wa nafartum ghayatin nufur. Ku ji hankalinku ya tashi, ranku ya ɓaci. A ja'ala al-alihata ilahan wahida, yanzu ko duk sai ya bin kowa abu Allah shi ɗaya. Kowane malami a jingine maganin shi a ce sai na annabi da sahabbai a bisa fassarar malaman farko. Da mu muna da ra'ayoyin mu gaskiya, hankali ba ƙarya ba ne, to jiki magayi. Wa in yushrak bihi tu'minu, ana hada Allah don sai ku ji kun gamsu. Hazal lazi anzalakum hazal manzil, wannan ra'ayin banza na kin imani da doge ma bin ra'ayi shi ke ku wannan hali na bala'i. Wa bawwa'akum hazal maqil wal mihal, kuma ya saka ku a cikin wannan wuri mummuna, annakum takfuruna bil iman, imani kuke bijire ma, wa tu'minuna bil kufr, kan gare ma Allah da kafirci kuke gane shi. Tardawna bima huwa sharrun wa fasadun fid dunya wal akhirah, kun amince da munanan abubuwa sauka akan ku duniya da lahira. Wa takrahuna ma huwa khairun wa salah fid dunya wal akhirah, abin da yake alheri ne, kirki ne da zai same ku duniya da lahira, shi ku juya ma baya. Wa tu'thiruna sabab ash-shaqawa wa dhill wal gadab, wa tashaduna bima huwa sabab al-fawz wal falah wa dhufur. Duk wani abin da yake sababi ne na tsiya da ƙasƙanci da fada cikin fushin Allah, shi kuka rungume. Kuka nisanci duk abin da yake shine sababi na cin nasara da ɗaukaka da samun arziki, wannan kuma kuka sa ƙafa kuka haure shi. Wa in yaro sabilar rushdi, Allah ce shi kafiri duk sanda ya ga hanyar shari'a, la yattakhiduhu sabila, bai riƙe shi a matsayin hanyar bi. Wa in yaro sabilal ghayyi, yana haɗuwa da hanyar taɓewa kuwa, yattakhizuhu sabila, sai ga ya riƙe shi a hanyar matsayin abin bi. Nan aka ce su yi su kuma nan suke. Duk yanda kai da su ba za su yi. Wal hukmu lillahi al-aliyyil kabir. To tunda abin haka yake, hukunci ya koma hannun Allah al-ali maɗaukaki, allazi lahu ulu al-mutlaq min jami'il wujuh. Allah madaukakin sarki shine maɗaukaki ta kowane irin fuska, ulu zat wa ulu qadar, shike ɗaukaka a zatin shi da kuma ikon shi, wa ulul qahar wa min ulul qudra, Allah shike ɗaukaka na tarsashi da cikin iko. Kamalu adlihi ta'ala wa annahu yad'u al-ashya mawadi'aha, domin Allah shi ke aje al'amura baki ɗaya inda suka dace. Wala yusawa bainal muttaqina wal fujjar, Allah bai daidaita tsakanin masu tsoron shi da 'yan iskan gari. Mun gano wannan da kyau ko? Domin duk inda ɗan iskan gari yake, za ga harka yake na rashin mutunci da iskanci, shi kuma mumini harka yake na bi da biyayyan Allah subhanahu wa ta'ala. Alkabir da ya ce alladhi lahu kibriya wal azma wal majd, Allah shine wanda yake da girma, yake da buwaya, yake da iko da daraja. Fi asma'ihi wa sifatihi wa af'alihi al-mutanazzah an kulli afa. Allah shine wanda ya cancanci a tsabtace shi daga dukkan wani aibi, domin ya ɗaukaka a cikin sunayen shi da siffofin shi da kuma ayyukan shi. Fa'iza kana hukumu lahu ta'ala, in zartar da hukunci ya zama na Allah ne, wa qad hakama alaihim bil khulud da'im. Allah ya riga ya gama hukunci akan kafirai da kangararrun bayi cewa yanzu fa an shiga wuta, an shiga dindindin. Wa hukumuhu la yughayyaru wa la yubaddal. Hukuncin Allah babu canji, babu fashi. Allah kar ka sa mu shiga cikin wannan musiba. Allah ka raba mu da bala'in wuta. Allah ka raba mu da bala'in kafirci da shirka. Allah ka tabbatar da mu akan sunna. Aya ta 13 Allah ya ce:
هو الذي يريكم آياته وينزل لكم من السماء رزقا وما يتذكر إلا من ينيب.
Allah ya ce: wallazi yurikum ayati. Allah shi ne wanda yake nuna muku ayoyin shi, nuna muku wannan, bayyana muku wannan, ya muku ishara zuwa ga wancan da wancan. Wa yunazzilu lakum minas sama'i rizqan. Sannan Allah shi ke saukar muku da arziki daga sama. Arziki gaba ɗaya daga sama yake sauka. Yasa malamai suke cewa duk shekaran da aka yi ruwan sama, to a fita kan duwatsu da tsaunuka da dazuzzuka a bincika, arziki ya sauka. Arziki na kayan ma'adanai da sauransu. Ko an gama haƙe nan an ɗibi kayan zinari da sauransu, damina na zagayowa wani sabon arziki ya sauka. Ba ran da zai ƙare. Arzikin da muke samu na noma arziki ne babba, shi ma daga sama yake saukowa. Ya ce wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, sai ce yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwali. Dan adam ba abin da yake sha'awa irin ya samu kuɗi. Zuyina linnasu hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min az-zahab wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal haras. Dan adam na san irin wannan arziki. An fahimta? Daga wurin Allah yake sauka. Fita za a yi aje a nema, ba kwanciya za a yi. Ɗan adam ya kaya sanin kanshi. Yanzu Allah ya nuna ayoyi abin da yake so janibin tauhidi da ibada ka tsari don ka ci arzikin lahira. Ya saukar da arziki daga sama domin rayuwanka na duniya ta inganta. Shi ne abin da malamai suke maƙaruna sarkin kuɗi umarni da shi kenan. Wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah. Abin da Allah ya baka yi amfani da shi ka nemi gidan lahira da shi. Sannan wala tansa nasibaka min ad-dunya. Rabanka na duniya kar ka manta da shi. Mun gane? Shi za kullum magana ta kenan ina ta nana ta cewa wai me ke faruwa ne ko me ke kan faruwa na da matasanmu da iyaye matasan da shugabanninmu masu ƙarfin faɗa a jakanmu. An saki waɗannan matasan sakaka. Yaro ya taso a gabanka, ka haife shi har ya haɗa ƙarfi ya shiga shekarun buƙata, ka rabu da shi bai da makoma a rayuwa, bai da manufa. Sai dai kawai in garin Allah ya waye ya je ce ma uwarshi a bashi abin da zai ci. ‘Ya'yanka gaba ɗaya sun zama mabarata, ‘yan maula ta sidi, ba su yi tsina komi ko mashi roban bara a kawo gudunmawa na cikin gida, ‘yan uwa da dangi kowa a tatsa, sannan ya fito waje kwamiti na friends su kuma nan wajen a matse su, kowa ya faɗi abin da zai ba da na tarban baƙi. Da wani dalili ne ba zai zama mutum ya miƙe nemi nashi ba? Mu mutanen arewacin Najeriya Allah maɗaukin sarki mana komi, ga addini, Sannan ga ƙasar noma, ga yawa, duk abin da muka kasa za mu siyar, mu za mu iya siya abinmu da kanmu. Wannan zaman da ake yi miliyoyi ne, ina ganin kawai suna yawo ba sai da za ta su ba. Allah ya baka 'ya'ya maza 5, 10, wallahi akwai wanda yake da balagai 15 a gidan shi. Ka kaddara kowane ɗaya ya tsayi ya nuna mai sana'a, yana sana'an kuma Allah ya saukar da ruwa daga sama ya je gona, ya noma abin da zai noma, Allah ya sa albarka tsakanin masara da farin wake ko waken soya ko dawa ko gero ko shinkafa. Aka yi abin da ya kamata ya sama aƙalla miliyan 15. Ka ce ‘ya'yanka su 10, kowa ya noma miliyan 15, miliyan 150 fa a gidanka. Akwai talauci a gidan? In yaron nan zai gina wajen zama, zai nemi gudunmuwan wani? In yana son motar hawa, zai yi bara wajen wani? Na'am. In ya tashi aure, za a mai tarfashe, tarfato na tarfato na tara mai kayan bara. Yasa kana zargin mabarata, kai ma mabaraci ne, ko dai ke bara da kanka ko a yi maka. Kuna gane wannan? Wanda zai ce to in kowa ya noma sai a yada abinci. Shi ba abinci kullum nika yake fa. In ka ci cikinka zai nike shi, za ka zubar, bukatan wani kake yi. Kuma in kun ci da ƙasanku, sauran ina za kai? Ƙasashen waje. Duk abin da ka noma, mata'an lakum wa li an'amikum, ku da dabbobinku ne. Yasa Allah madaukin sarki ce wa yunazzilu lakum minas sama'i rizqan, arziki ma daga wajen shi yake sakowa daga sama. Wa ma yatazakkaru illa man yunib, ba wanda zai tuna wannan ya samu yaƙini sai wanda ya tattara kayan shi. Ina abu muna faɗa muku da yawan abin da matasan mu suke ɗauka a matsayin sana'a ba sana'a ba ne. Ka je ka baza ƙarfi wani ƙarfin tsiya za ka ci abinci, in ka tsufa fa, ya rashin lafiya ya kama ka fa, in ƙarfin ya ƙare ko da ƙarfin ka fa, ba lalurorin yau da gobe. Waɗannan abubuwan su muke faɗi. In an yi kuskure ga na gabanmu, to na baya mu dafe su mu ɗora su akan hanya ta ƙware. Me abin da ya kamata? Ba abin da kai ci sai ka gama lissafo yadda za a tsira, sai ka ji ƙato ya buɗe baki ya ce ni ya zan yi. Wannan ya kamata gaba ɗaya sa DPO ya ɓoye shi ne. Kullum ya kamata ka zama kana ƙirƙiran ya za a samar da mafita. Mutum ya sai dukiya ya baka, kana kawo mai balance. Ba ran da za ka zama mai gidan kanka kenan. Da ka je ka yi ni kana gudu a titi, duk da ba ku jin daɗin wannan magana, haƙuri za ku yi. Gara ka je ka noma alayyahu da kuɓewa da yakuwa da rama, ka noma yalo da gauta, wallahi ya fi maka. Ga lansar, ga karas, ga kabeji. To ai baka da jali, da tsiya za ka nemo jalin. Ka je ka ci bashi, uwarka ta sai da kayan ɗakinta, ka sai da naka, ka sai da kabid da gado da katifa da mayafi na matanka. In Allah ya sa albarka sai ka siyo mata garan gangariya daga China ko India ko Dubai. Ka shiga daga da sunan Allah, ka shiga nema da sunan Allah, ka shiga ba tare da cuta ko shi ko rashin gaskiya ba, ba algushu, babu yar makale, kai da gaske ga yadda Allah zai sa maka albarka. Shine ce yadhkuru ta'ala ni'matul azima ala ibadihi. Anan Allah yana bayyana mana ni'ima ne babba da ya mabayi. Bi tabyin al-haqq min al-batil, yanda Allah ya bayyana mana abin da yake daidai daga banna, bima yuri ibadahu min ayatihi an-nasiyya wal afaqiyya wal qur'aniyya, yanda Allah ya nuna mana ayoyin shi a karan kanmu da ɓangarori da kuma ayoyin alkur'ani, addalla ala kulli matlubin wa maqsudin, abin da ke nuni akan abin nema da mafita, almuwaddiha lil huda min ad-dalala, wanda waɗannan suna bayyana mana ga shiriya ga kuma inda ɓata take don mu kula. Bi haythu la yabqa inda an-nadir fiha wal muta'ammil laha adna shakkin fi ma'rifati al-haqa'iq, ta yanda duk mai nazarin lissafi zai tabbatar da inda gaskiya da tabbaci suke. Wa haza min akbarin ni'amihi ala ibadi, wani yana daga cikin mafi girman ni'iman da ya mabayi, haisu lam yubqi al-haqqa mushtabihan wala sawab mutalabbisan, ta yanda Allah bai bar komi a ɓoye ya ruɗe ma al'umma ba. Bal nawwa'a dalalati wa wadaha al-ayat, sai dai Allah ya bido tsari daban-daban, ya fito mana da abubuwa fili don mu gane. Li yahlika man halaka an bayyana, domin duk wanda ya kama bata ya san ya ɓace ne ido biyu, wa Yahya man hayya an bayyana, wanda kuma zai shirye shiri ido biyu. Wa kullama kanat al-masail ajallu wa akbar kanat dilala alaiha aksar wa aisar. Duk sanda matsaloli suka zama masu daraja ko manya-manya, to dalilan gano su kuma yawa ake baza su kuma cikin sauƙi. Fanzur ila tauhid lima kana mas'alatu min akbar masail. Kalli tauhidi da ta kasance harka ce mafi girman daraja, bal akbaruha, ta mafi komi, kasratul adilla alaiha, sai Allah ya dinga kwararo dalilai akan tauhidi masu ɗimbin yawa, al-aqaliyya wan naqaliyya wa tanawwa'at. Aka zo da dalilan tauhidi na hankali, aka zo dalili na nassin Qur'an da sunna kuma iri-iri. Wa daraba Allahu lahal amsal wa aksara laha min al-istidlal. Aka zo da misalai iri-iri masu tarin yawa. Wa lihaza zakaraha fi hadha al-mawdu wa nabbaha fi jumlatin min adillatiha fa qala. Shine bayan nan Allah madaukin sarki ya zo da wasu jumloli masu yawan gaske wanda ya tabbatar da mana da wannan matsalan da muke tattaunawa a cikin waɗannan ayoyi. Allah maɗaukin sarki ya ce na'am.
فادعوا الله مخلص ولو كره الكافرون. رفيع الدرجات ذو العرش يلقي الروح من أمره على من يشاء من عباده لينذر يوم التلاق يوم هم بارزون. لا يخفى على الله منهم شيء. لمن الملك اليوم؟ لله الواحد القهار.
To, kun ji waɗannan su ne ayoyin da za mu tsaraba su zuwa bayan sallah ko baɗi. A yau da izinin Allah muke dakatar da tafsirin Alkur'ani na bana a wannan rana na Alhamis 20 ga watan Ramadan, hijirar 1446, daidai da 20 ga watan March shekara 2025. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya raya mu, ya ba mu ilimi, ya ba mu natsuwa, ya hore mana dama muka kwashi waɗannan kwanaki 30 muna tafsirin Alkur'ani mai girma. Daidai da muka yi, Allah ka sami tarayya cikin ladan. Kurakurai da suka faru, Allah ka yafe mana, ka ba mu iko mu gyara kayanmu da kanmu ko masoya su gyara mana. Muna godiya ga Allah, muna jinjinan ban girma ga annabin rahama salawatu rabbi wa salamuhu alaihi. Muna godiya ga waɗanda suka ɗauki nauyin sa wannan tafsiri a gidajen rediyo daban-daban da kuma gidajen TV daban-daban. Allah ya ƙara mu ɗaukaka su, Allah ya haɓaka su, Allah ya ji kan iyayensu, Allah ya inganta musu rayuwarsu da na iyalansu baki ɗaya. Waɗanda suka yi hidima wajen ɗaukan karatukan nan da hidimta ma majalisun nan, muna roƙon Allah ya saka musu alkhairi, ya rufa musu asiri duniya da lahira, ya zama tare da su da su da iyalansu baki ɗaya. Waɗanda suka ba da kuɗaɗensu wajen gudanar da al'amura tun daga kan abin da ya shafi siyan man fetur, services na janareto da sauran kayan wuta da kayan da ke fifita al'umma suke samun sauƙin Zafi da ake ciki da sauransu, Allah ka saka masu da alkhairi. Waɗanda suka yi aikin yi ma masallaci fenti da sa sabon kafet da sauran siyan kayayyakin ka gudanarwa, muna masu addu'a Allah maɗaukin sarki musu sakayya da mafificin sakamako a nan gidan duniya da kuma ranar gobe alƙiyama. Musamman ku da kuka yarda mu gaya muku gaban maganar Allah, mu gaya muku Alkur'ani da sunna, mun gode muku. Allah ya saka muku da alheri, Allah ya rufa muku asiri duniya da lahira, Allah ya sa kuna daga cikin waɗanda za a yanta a cikin wannan wata. Allah ka sa albarka cikin rayuwar baki ɗaya, Allah ka maimaita mana na baɗin baɗin baɗaɗa. Allah ka sa mu daɗe a duniyar nan muna aiki mai kyau. Allah ka sa mu daɗe muna aiki mai kyau. Su kansu waɗanda suke kula da gidajen rediyoyi daban-daban da ake sa tafsirin nan da gidajen TV, Allah ka saka musu da alheri. Sun ba da gudunmuwa, sun jajirce, sun yi ƙoƙari sosai. Jami'an tsaro na bayyane da na ɓoye, Allah ya saka muku da alheri. Shugabannin gari baki ɗaya, mun gode da daman da muka samu. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Allah maɗaukin sarki ya sa mana albarka cikin abin da ya saura na waɗannan kwanaki na Ramadana. 'Yan unguwa, shugabannin unguwa, duk mun gode da zaman tare da mutuncin da kuka nuna mana. Allah ya saka muku da alkhairi. A nan muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.